Domin alkhairinsa yana da yawa ga shi wanda ya shuka ko ya yi noma da kuma 'yan uwansa musulmi da suke amfanuwa da wannan, kai har ma da tsuntsaye da dabbobi da ƙwari da tsutsotsi suna amfanuwa daga abin da ɗan adam ya shuka ko kuma ya noma. Saboda haka kowannensu daga ciki yana amfanuwa da wannan. Kai malamai ma suka ce da a ce mai noma ya san irin adadin waɗanda suke furtawa da bakinsu a lokacin da ya isa gona zai yi shuka, cewa sukan yau daga zuwan wannan bawan Allah zai yi shuka sun samu abinci, malamai suka ce mutum da zai iya guduwa ma daga gonar ya ce ya fasa yin shukar gaba ɗaya, saboda yawan adadin halittun da suke furta cewa sun samu abinci daga zarar da ka je gona za ka yi shuka. Saboda haka malamai suka ce daga cikin sana'o'i da suke da albarka, suke da alheri hatta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, noma yana daga cikin jagaba ko yana daga cikin kan gaba a cikin waɗannan sana'o'i. Daga cikin sana'o'in da ake samun natijar rayuwa, ake tsira da su daga dukkanin matsalolin yau da gobe, noma yana daga ciki, musamman idan aka kiyaye dokokin shari'ar Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan ainihin wato wannan sana'a ta noma. Na daga cikin mafi girman taskokin mutum wanda Allah ya taskace su a cikin ƙasa, ba wanda ya san su sai Allah, wato noma da kuma shuka yana daga ciki. Wannan ya sa musulunci ya kwaɗaitar dangane da noma, kuma ya jan hankali da isharori a ayoyi mabambanta dangane da irin kalolin albarkar da ke binne a cikin ƙasa.